Inda yanzu mun karɓi bakoncin Young Ustaz. Barkanka da zuwa.
Barkanmu da sannan.
Barka dai, Ustaz.
Barkanka da zuwa. Madalla, sannu.
To, kafin ka hawo wannan teburin namu mai albarka, ka ji maudu'in da muke tattaunawa a kai. Duba da yanayin yadda abin yake yawa yanzu a wannan al'umma namu, shine muka ga muhimmancin shi da kuma dacewan mu zo mu buɗe wannan magana a ji shin menene ma ya sa mata suke cin amana a auratayya.
A to, auzu billahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. A gaskiya cin amana abu ne da ko ba auratayya ba ko a halin rayuwa, factor nan ɗaya da zai sa ka yi shine rashin tsoron Allah. Cin amana ko ba na harkar alaka na namiji da mace ba, ko cin amana a kasuwanci ne, ko cin duk wani cin amana, primary abin da zai faru ya sa ka yi akwai rashin tsoron Allah. Rashin tsoron Allah, kowa da irin zuciyar shi. Akwai wanda ya gaisa da mace ma ba zai iya ba, gani yake ya saba ma Allah. Akwai wanda zai iya gaisawa da mace ya shaking hand, wani ya rungume mace, normal ne a gurin shi, shi a gurin shi ya like wannan matsayin shi ya kai na wannan. Wannan shine factor na farko gaskiya. Muddin da tsoron Allah, akwai abin da ko kana so, it's normal to ka ji wane ya burge ka. Ai Allah ne ya sa maka wannan sha'awa, Allah ne ya sa maka wannan san ka ji wane ka wannan ya min kyau, ya burge ni. Ba laifin ka ba ne wannan. Amma inda za ka yi laifi shine ka yunkuri ka aikata wani abu ko ka yi making move, a nan ne ka saba ma Allah. Lahiya lau ka ji wane ya burge ni a side wanda kake so ko mijinka ko wani abu. Gaskiya wannan shine factor na ɗaya da za mu ce yakan jawo cin amana. Na biyu, akwai kuma abu da Allah ya ɗora ma mutane, kuma mata kuna da wannan son yanke shawara ga mace ta tsayar da abu guda ɗaya lokaci ɗaya da ya tsaya mata yana da wahala. Yes, it's difficult for when it comes to choice. Ban san ya zan sa ba. When it comes to choice, it's usually difficult for a mace to make a decision.
To, me
Amma when it comes to action, ban sani ba.
Hafsa bai magana ba san ko yan ustaz zai dinga cewa wasu matan ba in yana magana.
Amma
Gaskiya.
No, wannan nature ne. Idan barin kawo muku misali.
Duk da dai mata muna da rauni, amma ai ana
Idan action ne.
Wasu ke?
ƙoƙari.
Sai ki ji, amma idan gurin action ne, shi kuma namiji nan ne yake da samun matsala gurin making decision. Kin gane? Idan mace tana da zaɓi a gurin abu ɗaya, namiji na iya zuwa kawai wannan ya mun, amma mace na iya zagaye kasuwar Kwari, wannan yana da ɗan touch touch a jiki, wannan so wannan halitta ne a jikin ku yakan sa mace ta auri namiji. Sai daga baya, mu abin da yasa nan bai fitowa fili, saboda namiji na da dama daga baya yake ƙara aure, sai ta ga wani kawai ya burge ta. Mace na iya ganin kawai ka wani gemun nan ni yanzu duniya namiji mai gemu nake so, ko mijinta bai da shi. Gashi ta riga sun aure, ana sayawa a kasuwa ne.
Sai ya yi. A amma sai ya tsira
Ina neman Ai,
Shafa mai nan da
ya tsira gemu.
A ina ake nemawa?
ake shafa ko?
Kin gane? Wannan sai ya kai zuciyarta, wannan sai ya kai zuciyarta ga ɓangaren da sai ta ga
Attachment.
Faɗa halaka,
wannan din da ya burge ta. Kuma kin san wani abu, ni da ke mun sani, ko mata kuna son buƙatar ku ta biya a lokacin da kuke so. Wannan gayan yana burge ta kaza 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 kaza, sai ya kai matsayin da sai ta ji tana son shi. Ko kuma kila wani abu ya haɗa su, aiki, makaranta, sana'a, ko wani abu ya sa sun fara mu'amala. Shi kuma wannan fa abu guda ɗayan ne ya burge ta a lokacin, ita kuma sai ta same shi. Sai ki ga an fara alaka yau da gobe, ana gaisawa, jibi, gata, citta. Wannan abun na iya sa shakuwa, ba wasa ba ne. Yau da gobe na saba da kai, na shaku da kai. Wannan abun na iya kawo cheating.
Ni bayan wannan ban san ko ɗaya daga cikin ku ya abin nan bayan wannan. Wannan ma dalili ne.
Mai ƙarfi ma.
Yawwa. To amma gaskiya mafi yawancin matan da suke yin wannan abin din, in ka zauna kai magana da su mace da mace misali, a ce yadda za ta buɗe maka ta fayyace maka magana.
Me yasa take?
Wannan baya sai ki ga ba akwai wani
Abun ba ne ba.
Ai abin da ya sa abin da ya sa ai dalilai kaɗan na kawo miki.
dalili na daban. Wanda wannan dalilin abin dubawa ne.
Akwai abubuwa da ke faruwa. For example, mace na neman attention. Mu yanzu maza muna fama da rigimar rayuwa. Ba kowane namiji ba ne in yana da kuɗi ke baki attention ɗin nan. Duk matsalar da ta samu mace a duniya, ita tana son ta magana ta. Shi kuma namiji haɗewa yake so. Wani zubin magana ki zaki zo da ita, ni a guri na surutu ce, na ɗauke ta surutu ce, da Allah kin da kin cika naci. Kuma deeply haka Allah ya halice ta, ita tana son ai magana ne za ta samu sauƙi.
Kuma tana so ka saurare ta ne magana.
Now, the moment Allah ya haɗa ta da wanda za ta yi magana da shi ta wannan, to sai Allah ya kiyaye, santsi zai ɗibe ki.
Wanda yake da lokacin.
Kuma musamman matsala ta danganci matsalar da mijinki kaɗai zai iya biya mata.
Yake da communication.
For example, mace na iya zuwa ta natsu da kai a gurin aiki, sai ta ga kullum kullum in kauce ta kai tana jin ƙanshin turare. Kullum kai sai ta ji ƙanshin turare. Shi kuma mijinta ba haka yake ba.
Ayya.
Sai ta fara, "Oh, mazan kware na aljanna." Now in her mind ga irin abin da take so bata same shi ba, ka burge ta, sai ta fara maka maganan turare.
Ya namiji ke da tsafta. In ta fara maganar tunani, kai kuma sai ka using wannan ko da niyan baka shawara. Shaidan kuma na nan, hustler ne, yana tsaye tsakani, sai ka ji ta fara burge ka. Ballanta ne kuma a je wata matsala ta kwanciyar aure. Mijinta ya gaza, gashi ita 'yar zamani ce. Mijinta ya gaza, ita 'yar zamani ce, tana son kyale-kyale, kuma tana kallon abu a fim, tana kallace-kallace, tana karance-karance. Shi kuma Alhaji banke ke daɗe a gaji yake, girma ya fara zuwa ko ba girma ba, mindset ɗin shi wani abun ma ke in kika ce miki zai ga kamar haramun ne, ma addini ba haramun ba ne.
Ba haramun ba ne.
Now ita mace yanzu a wannan lokacin tana buƙatan wannan abun. Haka 'yan zamani suke, haka take, domin ita 'yan zamani ce, shi kuma mijinta ba ɗan zamani ba ne.
Ba wayewa.
To waye ke ta auren auren wanda ba dan zamani
Wato shi yake wannan ma yana da
San abin duniya.
Eh to, ki ji an ce matar mutum kabarin shi ba.
Because yanzu yawanci yana faruwa, ka auri mutum yana 40, 50, saboda yana 50, let's say, saboda shi ne zai iya buƙatar abin da za ka yi satisfying familin ka da friends ɗinka, a ce ka auruwa ne yana guri kaza, status ɗin shi, shi ne zai iya biyan buƙatar ka ta zahiri, shi ne zai iya sayan Lexus ɗin da kake so, zai iya saya maka gold, za ka hau mota, amma kuma ɗayan buƙatar shiru ne, ba zai iya zama ki hira da shi ba, ba za ki iya fita yawo da shi ba, saboda shi bai da lokacin nan, kuma a gurin shi ba abin burgewa ba ne. Ballanta ne kuma a je maganan mu'amala ta tsakaninki da shi a mata ta da miji.
Wai shin ni abin da nake Ina da ɗan kin san tun da za ce take kaiwa bakon mu tambaya.
Ka ba ni zan Ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri, dan Allah ki haƙuri. Ya haƙuri, ba ma tambaya zan yi ba.
Dole na katse ta, Anti Binta, ko?
Ya haƙuri, ba tambaya zan yi ba, yanda Anti Binta take ta shiru nan ne shine nake so in ji magana.
Ai tana saurara ne, baki ji sai take ta cewa ba.
Kin gane shiru ɗin da nake so? Kamar irin dalilan da shi Derek Williams ya faɗa, ai ya lissafa su. Kin ga na farko ya magana akan rashin samun biyan buƙata ta auratayya, sannan ya magana akan sadarwa, sannan ya magana akan maybe son kuɗi. Duk waɗanne yakan jawo. To sai na ga kuma duk dalilan da yake faɗa da wanda Aisha ta lissafa sun hau kai.
Sun yi blending.
Kin gane? So yanda abun suke tafiya ne ni nake ta la'aka, wato duba nake da abin da suke faɗa, ba wai wata matsala ce ta sa ni na yi shiru din ba.
To, Aisha, bismillah.
To wato ni ina son mu yi duba ta fuskan al'ummar mu ne yanzu.
Gaskiya.
Shin idan ya zama na cewa mace tana cheating a cikin rayuwar zamantakewanta, wasu matsaloli ake samu? Shin matsalolin ta tsaya iya ita da mijinta ne, ita da 'ya'yanta ne, ita da danginta ne, ko da dangin mijin, ko har al'umma tana shafa?
A'a, ai duk matsar matar da ta fara cheating, aure aka miki, ana fa aure dan abota ma Allah ne, kuma ana aure dan a biya buƙata ne, a kame ki, a samu tsarkakakken family. Purpose na aure kenan addinin Musulunci. Yanzu kika zo auren, kika fita out of auren, kin san a cheating nan za a iya samun ciki? Kin san zaki iya haifar dan wani a gidan wani?
Ƙwarai.
Kin san wannan abin zai affecting yaron nan, zai affecting family ki, zai kuma affecting al'umma. Da zaran aka ce nan unguwa an yi cheating ɗaya, nan an yi cheating ɗaya, nan an yi cheating ɗaya, ba albarka tsakanin al'ummar da ake haifarwa.
Ƙwarai kuwa.
So it goes beyond family ki.
Tunanin mutum.
Ba familin ki ba, ba mijinki ba, ba 'ya'yanki ba, kina haifar da gurbi a al'umma, kina bar gurbi da kike haifarwa a al'umma.
Gaskiya.
So wannan ya wuce maganan familin ki, ya wuce maganan familin yaro, mijinki, ya wuce maganan yaro, ya kai ga kina cutar da al'umma, domin subsequently irin yaran da za a dinga haifa kenan idan aka ce irin wannan abu ya yawaita, which yanzu muna gani yana yawaita.
Haka ne, kuma ba a son yin magana a
Ni ina ga gaskiya bayan duk wannan, ɗaya daga cikin muhimman abin da ya sa haka ke faruwa, ba ma ko wanda har wani mu'amala ya shiga tsakani ba, ko kamar na su wanda suke yi iya social media ɗin tsakanin su, su chatting ɗin su waye waye, ɗaya daga cikin abin da yake jawowa ko kuma yake tasiri akai shine jahilci, musamman rashin sanin ilimin addini.
Akwai wannan.
Domin duk kunci, duk yanda ba kya samun kwanciyar hankali da wasu abubuwa da duk dai abubuwan da ya kamata, idan mutum ya jiƙa ya tsumu
Da wannan ma.
Ya san 'yancin
a ilimin addini, ya kamata a ce akwai wasu hanyoyin da zaka bi kafin ka aikata wannan, ko ya kake gani?
Well, ba rashin ilimin addinin ba ne, sai dai da cewa kika yi rashin addinin. Ilimin addini daban, addini daban. Za ki iya samun wadda na san wadda ta haddace Alkur'ani, da na ji abin da
Amma ba
Ba ta amfani da shi.
take kaina ya kwankwaci.
Haka ne.
Gaskiya.
Kin gane?
Gaskiya ne.
Mace da addinin ta da komai.
Ban katse ka ba Yawan ustaz.
Wani malami na cewa ita mace ba ustaziya.
Wannan Na ga zai ɗan ɗauki lokaci, bari mu ɗan sha ruwa.
Za mu so mu ji gaskiya.
Masu kallo, za mu ɗan tsahirta, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda a daidai wannan gaba za mu je mu ɗan ji tattaunawan da muka yi da malami akan shin yaya ma matsayin shi wannan fita a cikin aure ko kuma cin amana A aure da mata suke yi.
A shari'a Musulunci ba a rama barna da barna. Musulunci bai halatta don mijinki ya miki laifi, laifin da ya saba ma shari'a ko ya saba wa Allah, kice tunda shi ma yana saban Allah bari in je in yi. Wannan ya nuna wauta ne, ya nuna rashin sanin addini, ya nuna mutum bai san me yake ba. Lahiran nan da ke da mijinki kowa ta kansa yake. In ya je ya yi abu na saba ma shari'a, shi Allah zai tuhuma, ba ke ba. Ke ma in kika je kika yi, ke Allah zai tuhuma. Ba ruwan Allah da cewa ai dan ta yi ne ramawa ta yi. Allah ba haka yake. Ƙa'idar Allah shine ke ki tsare dokar Allah ko da shi mijinki bai tsare ba. Idan kika tsare dokar Allah, Allah sai ya shiga cikin lamarin ke baki mafita. Ko dai kika tsaya da addu'a Allah ya shirye miki da mijinki, ko Allah hanyoyin taimakonsa da tallafinsa da kula da mutanen kirki suna da yawa da Allah yake yi. Allah zai miki wani daga ciki. Saboda sabo ne, kuskure ne, laifi ne, zunubi ne. Mijinki yana aikata wani abu ba daidai ba kice ke ma bari ki je ki don yana yi. Su a nan haƙƙi ne da idan mijinki bai biya miki buƙata ki nema a wajensa. Can yana da cikin sharaɗin aurenmu ka bani gamsuwar aure kuma ba na samu. Yanzu ya za a yi? A nan lokacin yana da dama ya ce ba ni dama in nemi magani tunda ba na iya baki abin da ke so. Eh? Wannan yana iya yiwuwa. Yana iya cewa a'a, ni fa yadda kika gani haka Allah ya yi ni. In za ki iya zama da ni a haka fa ni'ima. Idan ba za ki iya ba akwai mafita. Shi yasa shari'a ta bar saki ya zama last resort, wato abu na ƙarshe da in ta ɓaci aka yi duk yadda aka yi a gyara abu bai gyaru ba, za a iya gyarawa da shi. Saboda haka abin da ya halatta shine in mijinki ya gaza, ki nuna masa gazawar, ki nuna masa kuma yadda inda zai je nemi taimako. Mafiya yawan maza da suke ake cewa sun gaza, ba gazawa ce tare da su ba, rashin sanin ilimin zamantakewa ne da kula da iyali. Akwai abin da yanzu in mutum ransa ya ɓaci ba abin da zai iya. Wannan tension ɗin ba zai bar shi wani abu ba. Akwai irin matsalar ka cika cikinka da abinci da daddare, ba abin da mutum zai iya. Akwai abubuwa da in aka je wajen likitoci da masana zamantakewa, musamman masana mu'amalar zaman aure ta iyali, akwai shawarwari da yawa da idan aka ba wa maza da yawa za su fita daga cikin matsalar da suke ciki. To ke kina daga cikin aikin da zaki ki haska masa cewa ka je maybe akwai psychological, akwai abin da yake na jiki ne, akwai ƙwaƙwalwa ce, akwai damuwa, a je a yi nazari me ke haifar da matsala. Wani lokacin kuma in kika ji namiji baya iya gamsar da daga matan ne. Matan, saboda shi namiji duk inda kika gan shi, wato shi kamar mota ce, sai an masa key. To idan bata iya masa key ba, to ba zai tashi ba, ba abin da zai iya, ba abin da zai. Ita ce take automatic, duk ko tana so ko ba ta so, mijinta ya zo yana iya sauke bukatarsa ya tafi. Ita ko tana so ko tana da wannan automatic chance din. Shi kuwa dole sai an masa key. To mafi yawan mata daga cikin matsalar suke ba su iya mazan su wannan key din ba. Rashin iyawar ya haifar da sai ya gaza, sannan sai a ce masa bai da lafiya, waye lafiya zakalau. Wani kuma wato akwai tatsuniyoyi behind the scene, ta je an bata tatsuniya da shiftar gizo cewa awa kaza ake yi ko kaza ake, bayan ƙarya ne. Eh, in ki je sai an je wajen masana, su ne suke faɗin iya mintunan da suke su ne sun isa a gabatar da wannan ibada ta aure. Amma ta je can an ce mata awa 3, awa 4, awa 5, ana kwana ana yi sau 10, ana yi sau, duk ƙaryar banza ce. Sannan daga cikin wanda suka taimaka, masu sai da magunguna sun cutar da mutane ta hanyar rubuce-rubuce a jikin kwalin maganinsu na ƙarya. Duk magunguna har na wajen har na ko'ina ɗin, sai ki ji an faɗi wasu abubuwa na ƙarya na ƙarairayi wanda ba zai yiwu ba a ce wai in ka sha wannan maganin haka za ta. Wannan ya sa matan suna da wani rubabban tunani idan ba su da cikakken wayewa a kan cewa ya za su gabatar da wannan abu. Eh, ko kuma ya ake yi, ko kuma yaushe nuji ya kamata ya kai. Su ma kuma sai su je su ta shaye-shaye na gaira ba dalili. Abin da ya kamace mata su yi akan abin da zai hana su fita suna yin fasikanci, na ɗaya dai ta tabbata ta yadda ita mai imani ce, ta yadda idan ta fita ta yi fasikanci ta taɓo fushin Ubangiji, ta yadda Allah ba zai yafe mata ba sai ta nemi gafarar mijinta. Sannan ta yadda cewa in ta ɗore a haka Za ta cutar da rayuwarta, ta cutar da rayuwar zuri'arta, domin ranar da dubu ta cika asirinta zai tono. Ta ci mutuncin kanta, ta ci mutuncin 'ya'yanta, iyalanta, danginta, iyayenta da makamantansu. Idan ta kawo wannan a rai, zai ba ta psychological dan tsoro fiya wanda zai ciya ba za ta fita ba. Na biyu, gano menene matsalar mijinki. Shin a ɗabi'a yana da cikin wanda zai iya gamsar da iyali, ko kuma yana da wani rauni? Rauninsa artificial ne nan da za a iya maganinsa, ko yana da wata raunin da ba za a iya maganinsa ba? Idan aka gano haka, kika gano mijinki ba shi na da rashin lafiya wacce ba ta da magani, sai ki nemi alfarma a rabu, ki je ki auri wanda zai kula da ki. Shi ma yana nan, akwai wasu mata waɗanda aure, zaman aure suke so, ba wannan ɓangaren ba. Shi ma in ya duba zai samu daidai da shi, sai a yi balancing. A kan ki fita kina barna, kina zuwa kina fasikanci, kina cin mutuncin kanki da na iyalanki da danginki da kowa, kuma kina jawo kanki fushin Ubangiji. Sannan abu na biyu shine a yi ma bincike tukuna. Muna da ƙarancin nazari, manazartanmu ba sa fito da bincike mai kyau, ba a tsayawa a ɗau matsala a yi mata fiɗar da ya dace, a gane role ɗin kowa a cikin relationship, sannan kowa menene abin da zai taimaka masa ya iya sauke nauyin shi. Kowa yana da role ɗin da yake playing. To ilimin wannan roles ɗin su ma suna da muhimmanci. Yawwa, idan mace ta san shi, ina ganin ma wani lokacin tana iya taimaka mijinta, namiji ya sani yana iya taimaka matar shi.
To, barkamu da dawowa. Alhamdulillah, mun ji duk irin bayanan da malam ya yi. Kafin mu je mu ji wannan tattaunawa, Young Ustaz, ka ɗau wani hanya akan maganar da ne akan cewa rashin ilimin addini ne, sai kuma ka fara yin bayani ta wani siga daban kan cewa addinin ne ma suka
Addini da
Ya abin da nake Abin da
jahilta.
Addini daban,
nake cewa shine addini da rashin ilimin addini daban. Kina iya samun mutumin kirki, wallahi bai da izu 2. Kina iya samun mutumin banza. Mutane da yawa jahilai ne a cikin ilimin masu kabata.
Gaskiya.
So akwai wadda yanzu in kika same ta tana cheating, tana da ilimi, da ilimin za ta nemi kare kanta. Ita a gurinta tana da excuse, ba wani justification for cheating, babu wani abin da zaki gaya ma Allah excuse. Of course mata da yawa mazan sun tura su cikin wannan harkar.
Haka ne.
Na sani maza da yawa sun tura su irin wannan harkar, amma duk musulmi ya zamanto kana da birki a duk halin da kake ci, kana da wani bango da zai gaya maka ga purpose ɗin rayuwanka ma in the first place.
Ƙwarai. Wato shi dai imani daban,
Ba mijin ba ne. Ilimi daban, imani daban. Kowa daidai gwargwadon ƙarfin imanin shi.
Tsoron Allah daban.
Wani zaki gan shi bai da karatu,
Tsoron Allah
Kuma yana da tsoron Allahnsa,
amma baki isa ki ƙarya da shi ba, baki isa ki ci amana da shi ba, wallahi sai ya riga ki tashi ya sallah.
Ustaz, Tambayar da nake so in maka, Ustaz, wato ɗaya daga cikin tunanin matanmu, musamman waɗanda suke da kishiyoyi ko abokan zama, yawanci sai ki ji sun ce ayi tunda an riga an musu kishiya ba a son su ne. To sai ki gani sai ta ce ai shi ma yana da mata, ita ma sai ta yi ƙoƙarin wai rama abin da ya mata, sai ta samu wani a waje ta riƙa fita tattare da shi.
Ita ma bari ta je Gaskiya ne.
To kuma mun san dai irin illolin da suke tattare da wannan matsalar. Maimakon ka matsa ka riƙe mijinka a samu wato daidaito wajen zama da 'yar uwa, sai kuma kai ya daɗa a ta farraka zaman, ya daɗa ci gaba da lalacewa. To wani irin tsokaci za ka wa irin mata da suke da wannan tunanin?
Wato zamani ne da muka samu kan hajiya, ba ma lallai sai masu kishiyar ba. Mun samu zamanin yanzu da in ba mu kiyaye ba yana ɗaya daga cikin musiba da gangara santsi da ya so dulmiyar da mu. Ka ɗauka duk abin da miji ya yi sai ka yi. Masu orientation suna nan suna gaya mutane in the name of wayan ma da mata kai, feminism, blah blah, duk abin da namiji ya yi sai kin yi. Ai ko za ki kai kanki ga halaka. Idan namiji ya shiga wuta, sai ki shiga wuta.
Ina.
A ina.
Now ki ma kaddara ma mai kishi a aure, mijinki ko cheating yake ko kama shi kike, shi yana bin matan banza. Wannan zai zama dalili ke ki je ki nemi matan mazan banza?
Na lahiran ku ai ba ɗaya ba ne ba.
Kin gane, lahira daban. To yanzu ana nan ana orienting mata, in yayi ki to me na amfani shi?
A babu.
Purpose din aka manta, me kake a rayuwar duniya, wa kake live, the number one person da zaka yi considering a rayuwa kanka ne.
Haka ne.
Me zai fushe ka ba me zai fushe mijinka ba.
Haka ne.
Idan mijinka ya ga dama ya bauɗe ko ya ƙara kishiya, me yana ki?
Babu.
Akwai addini. Idan kika ga ba za ki iya ba, ki haƙura ki rabu da shi.
Ƙwarai kuwa, shi.
Ya fi miki alheri. Amma ki zo ki dulmiyar da 'ya'yanki, ki dulmiyar da mijinki, ki dulmiyar da kanki, wannan ba
Wannan ki haƙura ki rabu da shi din ba wai na katse ka ba ne. Gaskiya ka san yana da wahala. Abu ne wanda za a ce faɗin shi ya fi ya fi aikata shi sauƙi.
Aikata.
To rabuwa da Allah ne bai da wahala.
A'a, wai ina gaya maka ne saboda ko yanzu idan ka tara mata 100, Ba wai ko na tara in ba ne, amma dai a nawa hasashen, idan ka tara mata 100 waɗanda suke da irin wannan complaint din, sai ka faɗi wannan line in cewa ki haƙura ki rabu da shi, gaskiya matan da za su so sakiya suna da yawa, domin wannan rabuwan
Gaskiya
Ah, mata tsoron rabuwa ake sosai.
ba rabuwan ba, Consequence din, abin da zai biyo bayan rabuwan nan.
Kin san me yasa?
Amma ajiye 'ya'ya a gefe, ko wannan al'umman da muke ciki da take hantaran zaurawa, da zaran mace aurenta ya mutu, wasu ba ma fasa duba cewa ko ai mijinta ne ya mutu ta zama bazawara.
Society kaɗai ta ishe Wallahi.
In dai aka ce mace bazawara ce, kawai mutane sun sa a kansu, kuma musamman ma maza, cewa ai ita ce ta kaso auren, Ta ki zaman aure.
ƙi zaman auren.
Ka gane? So wannan abin, irin halin da mata suke shiga, yana iya sa wasu matan sai su ga da ma su bar auren, ai gara ma sun zauna sun yi wannan abu, tunda wannan tsakanin su ne da Allah. Ni na ga wanda ta ce tunda shirka ne, Allah baya yafewa, wannan din za ta yi, sai ta nemi yafiya kuma zai yafe mata.
Kin ga example da na kawo, na ce miki mutane zai kara da ilimi mutum zai ƙoƙarin kara kuskuren shi ko.
Wannan jahilci Jahilci
Abin da nake son ki gane shine, ko da wannan ko ba wannan, wanda ya ga damar yi zai yi. Wanda ya ga damar yin zaurci, society ne. Yanzu zaman da muke a nan, duk wannan, duk ƙoƙarin da kuke shirin nan, baka isa ka ce ka canza society 70% ma baka iyawa. Amma idan kai orienting wani ya gyara wani, ni akan maganar zawara nan akwai sanda ce ma aka yi ni ne maji daɗin zawara, ko dai ba zawara zan aura ne. An saboda kawai ina gaya mutane normal ne ka zama bazawara.
Sosai.
Allah ne ya kaddaro wata mijinta ne ya mutu, ko shekarar ki 20 sai a ce mata karamar bazawara, and there's nothing like bazawari a Hausa.
Babu.
Wannan stigma ne na society, baka da inda zaka iya da mutane, amma bai kai matsayin da za a ce ki haƙura da auren ki, ki dinga zama har ki saba ma Allah, har kina bin wani namiji a waje. Same society da za su ce miki bazawara, idan suka gano kina bin wani a waje, za su zage ki.
Haka ne.
Wannan case in 2-0 ne, gara ma a zage ki a bazawara, mutum shi ya ga dama.
A ƙwarai kuwa.
Kin gane abin?
Wallahi.
So gudun zagi, wanda zai zage ka ka zama bazawara, shi zai zage ka in kana gidan mijinka kana bin wani namiji.
Haka ne.
So sai ka duba wanne ya fishe ka.
masha Allah. Bari mu dan ƙara ɗaukan wani hutu, yanzu ake mu da lokaci yake tafiya.
Gaskiya.
Masu kallo, za mu ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Young Ustaz, yanzu tattaunawa mu zai dan muskuta. Kaga muna ta magana akan matan aure, kuma duk da maudu'in namu mata ne gaba ɗaya muke magana akai. So za mu so kuma mu ji waɗanda ba su da aure, 'yan mata, su ma bincike ya nuna cewa an same su dumu-dumu da irin wani aika-aika na cin amana. Watakila ko mace tana tare da wani wanda abu na tafiya rimi-rimi, tunda dai har abu ana sa ran cewa zai kai ga abin da ake nema, amma kuma sai kaga ita ma ya kama ta da irin wannan abin. So ina gizo ke saka irin wannan wuri?
Kin ga na yi wani magana ɗazu, na ce kukan mata kuna da nanin je nanin je. Kin gane? Now abin da yasa take bin wanda za ta aura, tana son shi of course, kuma akwai shaɗin da yake zuwa in ka tsayar da wanda za ka aura, yana akwai wannan problem din. Yanzu kuma sai ta ga wani tana son saboda wani dalili. Most likely, yawanci in kika ga mace tana cheating akan wanda za ta aura ta tsayar da shi, yawanci akan kuɗi ne. Yawanci dai da na sani akan kuɗi ne, unless in few cases da za ta auri tsoho tana da saurayi, wannan is a different case.
Yanzu
Amma Yes, amma dai kina da matashi mai jini a jiki kina son shi, yawanci akan kuɗi ne, ko bai da abin da take so.
Different case.
Wani ma tana neman abin da za a karumo, sai an burge duniya a haɗa abin da za a kai ta gida da shi, maybe gidansu ba su da ƙarfi.
Sai a samu a wurin wasu kenan.
Sai a samu a gurin wasu, barin tattala in tara in kai in nemi mijin aure, wannan yana da kuɗi, wannan yana da kuɗi. Wannan kuɗi yawanci shine abin duniya yake sa ki ga mace tana son wani, tana son wani, ta ga dama za ta iya sai da kanta. Nan muka zo fa muka ji labari wata akan event ɗin bikinta, mai event center ina gane ya ce sai ya kwanta da ita, kuma ta yadda.
Iye.
Me kake son ka bi saboda Saboda za ta auri wani.
Kuma za ta auri wani.
Ga aure ba zai ba. Aure ya bata kenan.
Za ta auri wani.
To wato ni tambayan da nake da shi wa bakonmu shine, idan ka yi duba da zamanin da muke ciki ne yanzu, ana ta magana akan cheating, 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 matan aure na cheating. To wai shin idan muka yi duba, yawanci idan da zaka zauna ka tattauna da su, suka ji suna gaya maka cewa yawanci auren dole ne aka yi mata, ko kuma ta aure shi ne da zimman wani niyya, kamar yadda ka faɗa yanzu, materialistic ta bi saboda jin daɗin rayuwa. Amma Shi wannan fa ex gogan naka ba a rabu da shi ba.
Haka ne.
Ana nan tare, shi yake mai barza gyaɗan ake cako menene. Shi dai goganka na gida ana nan miji ne, amma fa shi wancan yana nan yana aikata barnar da ya wuce misali, ya wuce kuma tunanin mutum.
Yana nan.
To ya za a yi duba ta wannan?
Aisha, Akwai abin da manzo Allah ya ce mutane biyu da suke soyayya babu abin da ya dace da su sai aure.
Haka ne.
A wani hadisin ya ce yana tausaya ma mutane biyun da suke soyayya kuma aure bai saka da su ba. A dinga tunanin sannan shegen abu ne idan ya shiga zuciyar mutum.
Ƙwarai kuwa.
Yawancin matan yanzu suna auren wanda ya shirya ne, ba wanda suke so ba. Ni dai from experience ma irin masu irin cases ɗin nan, yawanci suna auren wanda ya shirya ne. Babban problem din shine ana son a burge society ne, ba kanka ba. Yarinya za ta ce maka wallahi ni shi nake so, to amma gida ba za su yadda ba saboda me, bai da kaza, ko kuma da kyar ma zai iya kama mana two bedroom.
Kawai ki aure.
Ita kuma tana son ta burge kawayenta a ga waye mijinta, ba dan ga irin wanda take so ba. Ita kuma zuciya ba ta da kashi.
Haka.
Ka raba zuciya da wanda take so. Shu'uma ce ta auri wancan, kuma gashi a zahiri bai ma yi kusa da namijin da take so ba. Tana son saurayi mai jiki a jiki, ta auri tsoho, kila ma mijin wata ta aura, ta je tana sharing din shi. Kina da kuruciya, kina shekaran ki 20, kin auri miji yana shekara 50, yana da mata a shekara 40, kuma sharing ɗin ku yake. Kuma ya mace daga shekarun 20, like late 20s ɗinta, around 26, 27, 28 zuwa 35 ne ma tafi buƙatar namiji.
Tafi ƙwarai haka.
Lokacin ne sha'awar ya mace ya fi ƙarfi. Sanda za ki kai wannan 25, 26, 30, 35 ɗin nan, shi kuma yana 65. Akwa 65 wallahi sai dai a yi manage, a nanan je nanan je, ba ƙaramin lafiya gare shi ba. Wannan in ba a kai zuciya nesa ba, kila kuma tana da wanda take so. Ga zamani ya zo, matanmu suna aiki, matanmu suna makaranta, kai kama kaddara ba su komai, suna gida suna social media.
Haka sosai.
Wani dan iska na nan da tajajjen gashin shi, ba abin da yake, yana gida yana replying comment.
Haka ne.
Ita kuma nan zai burge ta.
Haka ne.
Lokacin ba kuɗi ba ne problem ɗinta, wanda ta aura yana da kuɗi, tana iya supply mai duk abin ma da yake so.
Haka ne.
Kaza da kaza da kaza, baby, mijin da ma ina yake lokacin ce mata baby.
Ce mata baby.
Sai ta kuma a lokacin sai zuciyarta ya raya mata, wow, dama namiji na iya tarairayan mace, ya saurari mace haka, in gaya mai problem ina, in kuka, ya gaya man, ya saurare ni, kai sai ta you know sai ta fara ni yanzu na magaji wallahi, da ma ina ga ni fa abin nan ya ma ishe ni, banda ma tsoron Allah da ba ma mutum sai ya fara kula wani ba.
Sai ɗan mugun
Shi kuma sai fara, a to ai kin san yanayi ne kawai wanda dai ana kiyaye kawai a yi haƙuri. Yau suna magana, gobe za su yi magana, sati ɗaya, sati biyu, ila ana haɗuwa, mu je mu ci abinci mana, daga nan sai da abin da Allah ya kiyaye.
Haka ne.
Ga zuciya ba ta da kashi, inna nafsa la'amaratun bisu.
Ustaz, ni inda nake duban al'amarin, duba da bayanan da kai, sai nake ganin kaman laifuffukan da mata suke yi irin waɗannan sun ta'allaka ne akan wato rauni da suke bari yake tasiri akan rayuwarsu, ko kuma dai soyayya ta ja mutum, ko sharrin shaidan, ko kwaɗayin kyale-kyalen duniya da sauransu.
Haka ne.
Amma kuma duba da tattaunawa da muka yi, shi ma kansa mijin akwai nasa ɓangaren abubuwan da watakil ko yana yi ko baya yi waɗanda za su iya jawowa.
Sosai kuwa. Sosai.
Ko shi kansa yana cheating, ita ma mata ta ce ita ma bari ta yi, ko kuma an mata kishiya ta ce ita ma an ci mata mutunci bari ta rama, ko kuma baya tarairaya ta da sauransu. To mu juya wato akalar raƙumin, mai duba da wani hanyoyi ne shi magidancin Malam Ɗanlami, kamar yadda kake kiransa ɗin nan, ta yaya Malam Ɗanlami zai ƙoƙari ya riƙe matarsa gangam a gida ko
Maza.
Gaskiya.
kuma matansa ba tare da ba yadda za su yi ƙoƙari su ci ƙarfin wato zuciya da jan shedan da wata kuɗa duk da zai musu a ransu.
Hanyoyin mallake mace muke so yanzu.
Duka abubuwan nan suna da magani banda shaidan din a hannun namiji. Na ɓangaren shaidan in ya rinjaye mutum, ko duk kiyayewar ka, duk inda ka mata komai kai, ba ka da inda ka iya, ba za ka iya control din mutum ba. Amma akwai abin da za ka makanka adalci.
Haka ne.
Kafin ka auri mace, ka san irin macen da za ka aura. Idan ka je ka auri mace, social class ɗin kuma ya different factor ne. Ka san ina za ka fahimci mace. Ka yi iya bakin ƙoƙarin ka a matsayinka na ɗa namiji. Kullum ina fata ka tabbatar abin da Allah ya hore maka da within your power, ka yi abin da matarka take so.
Haka ne.
Ban ce ka zama bawan mace ba. In ka zama bawan ma ba laifi ba ne in ka so, akwai bautar da ake mai yanci.
Haka ne.
Amma ka tabbatar abin da kake, abin da Allah ya hore maka na matarka, ka biya mata bukatunta. Ba komai ba ne kuɗi yake biya. Da yawan wanda suke wannan matsalan suke gane ba ma kuɗi ba ne problem ɗinsu.
Haka ne.
Ba komai ba ne kuɗi ke biya. Mata halittar mu da nasu ba iri ɗaya ba ne. Akwai frustration. Nu mata hawa wani zubin sai ka saurari Salikancin ta, sai ka saurari complaints ɗinta. Wani abin da take faɗa maka, kakka ɗauka wai yawanci raki ne. Akwai abin da ba raki ba ne, haka Allah ya halicce ta, ita haka take so. Wannan shine abin da ya kamata ma ka fahimta ya mace. Matsalan, kada ka bari matsalan kwanciya matanka ta buƙaci wani abu da take tunaninta, imagination ɗinta ya kai, ko ta karantu ko ta gani, Allahu a'lam, ta gani, kai ka gaza yi. Ƙila orientation ɗinka ba irin shi ba ne, amma ka daure tunda ta gwada maka tana so, kada ka bari wai ta buƙaci ai ɗa namiji na iya ma ya mace kaza, ni nawa bai mun. Kin gane abin nan? Wannan abu ne da dole sai ɗa namiji ya kiyaye. Ina iya mata biya ma mata na buƙata na, in ban iya ya ne? Kuma ba wani abu ne, tambaye ta, wance, are you okay, are you fine? Like abin da nake, kina jin shi?
Communication.
Communication, hira da mace. Da yawan mu ya kari da wai saboda kuma orientation ne na society, an nuna nemo kuɗi kawai, in ka nemo kuɗi ka gama da matsalar gidanka. To da yawan mazan mu ba mu da zaɓi sai idan mu ya rufe a nan. Ka zauna da matar ka ma ka ji me take so, ko ba a mu'amala aure ba, ko ba mu'amalan saduwa ba, ka ji me take so. Wanin ku yanzu wai ka fita da matanka ka je restaurant ku je abinci, gani kake ba za ka iya ba, baka da lokaci. Akalla ko a wata ka samu lokaci ko da ɗaya ne ka dinga wannan. Wai dan kyale nan take gani a fim, ita mace haka take, za ta dinga imagining ya kamata ya faru da ita. Ko ya ne kai ma ka dinga tunani irin nasu, saboda kai baka da lokacin kallon fim, baka da lokacin da zaka yi tunani irin wannan. Idan ta kawo maka, ka yi haƙuri, wata rana ko bai maka daɗi ba, ka yi accepting, saboda kar ka ba da wannan gap ɗin da wani zai mata.
In ba haka ba akwai implications.
To alhamdulillah, wannan dai tattauna gaskiya ya yi daɗi.
Daɗi gare shi.
To masu kallo, za mu ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah za mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda har yanzu muna tare da Young Ustaz. To alhamdulillah, yanzu teburin namu zai karkata zuwa shawarwari. Na mafita.
Gaskiya ne.
A shawarwari dai ni ga zan ba duka, kamar na gama ba ma ɗa namiji ma shawara ne ta ɓangaren ɗa namiji, ka yi abin da zaka kulle domin kana son ka ceci iyalinka ne da kanka daga wutar jahannama. Umarnin da Allah subhanahu wataala ya ba da alqur'ani kenan. Sai ka dan yi ƙoƙari kai doubling effort. Ba komai ba ne zai maka daɗi, amma ka yi dan ka daɗaɗa musu, shi ma hakan ibada ne. Allah kuma zai dubi wannan ya sauƙaƙa maka ya baka lada. Shi kuma ɓangaren ki na ya mace, ki sani aure kina yin shi ne dan bautar Allah. Initially don Allah aka fara yi. Duk abin da zai saba maki ko a wajen aure, kin san Allah kike saba ma. Ki yi haƙuri. Sometimes na sani is normal ki ji kina buƙatan wani ɗa namijin, ko wani ya burge ki, ko gemun wani ya burge ki, ko tsayin wani ya burge ki, mijinki ba haka yake fa. Ki yi haƙuri tunda aure ya riga ya alakanta, ki kauda idan ki ga wannan desire ne. Kuma namiji zai iya zuwan miki. Wasu malaman ma na psychology suka ce normal ne wasu haka ji kana son jinsin ka, normal ne, amma yunkurin ka yi shine zunubi. Yunkurin ki bi wani namijin shine zunubi. Kowa yana da access da shi. Sannan ki kiyaye inda kike fita, ki kiyaye mu'amalan ki da maza. Wani ba da niyyar hakan ma zai haɗa ku ba, amma zai leading to haka, ko a social media, ko a gurin aiki, ko a street, ko a gurin business ɗinki. Duk haka na iya zuwa, opportunity na iya zuwa ki shaƙu macen nan. Haka Alkur'ani ya gaya maka, ku killace kanku. Dole ko kin ki ko kin so sai kin killace kanki, kin kame kanki, ki tsananta addu'a. Zuciyar taki ba ta da kashi, tana iya so miki abin da ke ma asali ba shi kika so ba, amma yanzu haka shi ta so, kuma haka zaki auna. Sannan tun farko ki tabbatar duk abin da kike, Allah shi ke azurtawa, Allah shi ke badawa. Ki tabbatar tun farko kin aure irin namijin da kike so. Ban ce ki aure wani dan lami ba, amma ki aure irin namijin da kike so. Ki auri, yes, of course, wannan zan iya zama da shi, yana burge ni, maganar shi na burge ni, tafiyan shi na burge ni, dan abin da ya nakasa abu kaza ne. Amma ki auri namijin da kike so. Kada wani family si pressurizing ki, ki auri alhaji wane, ki auri wane. Ban ce ki auri mai kuɗi ba, ki auri mai kuɗi ba, kuɗi abin so ne, amma ki tabbatar kin auri mutum. A'a, ki tabbatar kin auri wanda kike so har zuciyarki ya kwanta miki a rai, da ba za ki je kina gane gane ba. Ki tabbatar kin yi wannan, kin kare kanki, sha'awar ki ba za ta kare ba, ba rana ɗaya ba, ba rana biyu ba. Duk abin da kika ga ya ɗarsa miki a rai na wani ɗa namiji, sai ki tuna kina da naki a gida, baby na na gida, shi ma yana da shi, kai namiji ne, ni ma namiji ne. Abin da wannan yake da shi yana da shi, of course naka na iya dan fin namiji na, amma ni dai ya burge ni, shi nake so, shine nawa, shine zaɓi na, kuma shine uban ƴaƴana. Daga zarar da kika sa ma zuciyarki wannan, kika sa kuma dan Allah kike yi, ƙalubale na nan yana iya saba miki. Wannan mai gemun da kike gani akan titi, shi ma wata rana ya iya kwafsawa in auren shi kika yi. Wannan mai tsayin da kike gani akan titi yana iya kwafsawa. Wannan da kike gani yana gym, a gym yana ta ƙara tattara six packs na banza ne, kila ma bai da tunani, tunanin shi ba lalle ku dace ba. So ki sa ma kanki mijinki shine mijinki, ki zaba, ki darje. Allah ya baki damar nan tun lokacin da kike so, tun lokacin da kike da zabi. In kika darje kuma sai ki sare Wannan sakata ce na shiga na kulle, kuma in Allah da na shiga bautar Allah kenan. Wannan shine shawarar da zan ba ma 'ya'ya mata.
To alhamdulillah. To Anti Binta, gurguje.
To a gurguje, shawarar da zan ba 'yan uwana mata, ita rayuwa, farin ciki ba yana zuwa ba ne daga wani ya zo maka. Kai kai ne kake da wato kayan aikin da zaka sa kanka cikin farin ciki.
Haka ne.
Abin da ka sa a ranka ka kudura da abubuwan da za ka yi don ka tabbatar ka samu farin cikin rayuwa, idan ka ɗauka ka ɗora ga baki ɗaya 100% akan miji, kana zaton cewa ai dole sai mijinka ya sa ka cikin farin ciki za ka yi farin ciki, to fa ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Kai za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka faranta ma ranka. Idan ma baƙin cikin rashin abin duniya ne, kana da ƙarfin ka nema. In mijinka na da shi, bai da shi, ka taimaka mishi, kai ma ka tashi ka nema. Sannan kuma ƙoƙarin wai bari ka je ka nemo farin ciki tunda mijinka ya gaza, kamar yadda malam yake faɗi, ta iya yiwa ma ki canza gajere ki ɗauko dogo, sai ki ga ashe gajeren ma ya fi.
Haka ne.
Saboda haka in har kullum za mu riƙa tunanin farin ciki na yana kan wannan ne, a'a. Kai maimakon ka riƙa zaton wani ya making ɗinka happy, ya sa ka farin ciki, kai ka sa wani a cikin farin ciki ɗin. Sannan kuma duk wani problem da kake ganin, ba a maganin matsala da matsala. Idan mijinki kina gani yana yawon neman mata, kice ni ma sai na yi, to wata matsalar sabuwa ka kirkiro.
Sosai.
Maimakon ka zauna a san yadda za a bi, in iyayensa ne a yi magana, in abokai ne a zauna a san inda za a kamo bakin zaren don shi ma ya daina. In kai ma ka tsunduma, to maimakon matsala ɗaya yanzu ta zama guda biyu. Saboda haka in har abin ya zama abin da ba za ka iya jurewa ba, a tashi a nemi maganin abin, ya fi a ce ni ma bari sai na yi wannan abu. Sannan kuma tsoron Allah ɗin gaskiya yana kare mutane daga wasu tunani da sauransu.
Gaskiya ne.
In kana tunanin ai mijina bai da kuɗi, ni ma sai na je na auri mai kuɗi, ka je ka zauna da mai kuɗin, matar mai kuɗin ita kuma meye matsalolin shi mai kuɗi.
Haka ne.
Kowane ɗan adam a kowane mataki yake na rayuwa da matsalolinsa.
Da nashi matsalan ƙwarai.
Haka ne.
Watakila naka ma ya fi wanda kai kake hangowa. Allahu a'lam.
Gaskiya ne. To Aisha, bismillah.
Wato saboda lokaci, ina ga ni shawara na a gurguje, ina yawan faɗa cewa ki auri abokinki, ko da bai zama abokinki ba, daga baya ya zama abokinki. Matarka ta zama aminiyarka, ta zama abokin shawararka, ki mijinki ya zama amininki, ya zama abokin shawararki, ta yadda ba za ki taɓa jin kunya cewa mijinki ya yi miki kaza ba. A'a, mai gida ban ji kaza ya min daidai ba, a'a, canza kaza. Kyakkyawan fahimta yana samar da kyakkyawan zamantakewa. Ni
Haka ne.
Gaskiya.
kullum ina yawan faɗa, duk abin da zaki fito ki je ki samu, shi wannan na cikin gidan yana iya baki, amma shirun nan da zaki ki nuna ke in kika yi magana zai ga ki kamar mara kunya, kamar baki samu tarbiyya a gidanku ba. A'a, shi zamantakewa na aure ana so ku samu kyakkyawan kula tsakaninki da mijinki, ya zama na baki da shakuwa fiye da kowa kamar mijinki. Wannan shine mafita a ganina.
To alhamdulillah, ni zan iya cewa ma duk kun riga kun faffaɗi duk wani abin nan. Kawai iya ɗan abin da zan iya ƙarawa a kai shine mu dinga ƙoƙari muna tsarkake niyya. Kin san ɗan adam ajizi ne, kuma tara yake bai cika goma ba.
Gaskiya.
Yanda duk kuka faɗa, bayan da za a ce mutum ya samu komi yanda yake so a wurin mutum ɗaya.
A'a, ƙwarai.
To amma yana da kyau a dinga weighing, ka dinga duba ka gani yanda shi wannan miji ya gaza a wani wuri, ke ma in yanzu aka ce ya zauna ya faɗi abubuwa, dole ke ma akwai wuraren da kika gaza, amma kuma haka nan yake haƙuri yake zama da ke. So idan har muka yi ƙoƙari muka tsarkake niyya kuma muka zama masu kyakkyawan zato, in Allah ya yarda za mu samu sauƙin wannan masifa da yake nema ya bullo mana kai. To Muhammad Rabi'u Ɗantine, muna matuƙar godiya da fatan in muka ƙara gayyatan ka teburin mu za ka amsa
Ni ma
Malam, mun gode
gayyata.
insha Allah,
fa.
Mun gode
insha Allah na
Gode,
da fatan Allah ya
gode sosai,
Saka da alheri.
kai ka gida
Allah kai ka
Allah ya saka
lafiya.
gida lafiya.
na gode sosai.
Madalla.
Kan masu kallo, ba da mun so ba, sai dai don saboda lokaci. A daidai wannan gaba za mu naɗa tabarman shirinmu na mata a yau na wannan yini. Sai dai mu ce ku dakace mu a wani mako domin ganin wani sabon shirin. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin nan ya zo gare ku, da mu da muka tattauna da kuma babban baƙonmu, muke cewa bisalam.
Bisalam.